صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka a wannan babban bakon namu, malamin mu, shehun mu, kuma ɗan uwa, a ɗan gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rayuwa, a wanda ya ziyarce mu a nan, a wannan zawiya mai albarka, kuma fada mai albarka, fada mai girma Sarkin Zabarmawan Gwandu, Alhaji Haribu, Allah ya ƙara masa rahmar barzakh. Ya Allah, ka sa ai wannan taron lafiya. Ya Allah, ka sa ai wannan taron lafiya, ƙare lafiya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu albarka wannan babban bakon namu, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sa mu amfana abinda malamin mu zai yi mana bayani, zai ƙara mu da shi. Allah ka sa mu ƙaru da shi, ya rabbal alamin. Allah gafarta mu zunubanmu da iyayenmu da wanda su baki ɗaya. Ya Allah, kawo mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka taimake mu bisa addinin mu. Ya Hannan, ya Mannan, ya Badi'a samawati wal ard, ya Zal Jalal wal Ikram. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولا فيها صلاح إلا رحمتنا بقضائها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سر الفاتحة وصلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kawo muna babban ɗan shehinmu Dr. Bashir bin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara mashi lafiya. Shehi ya zo nan don maulidi gidan Khalifa Naiwa. Kamun ya zo nan da mun tunanin nan za a kimtsa idan ya maulidi gidan Naiwa sai ya zo nan shi muna maulidi. To sai ya zamana nan aka ɗan samu ɗan kusuri ba a kimtsa ba. Kuma shi na riga na magana da shi tun shi na Bauchi, na ce in ya zo ya ƙara maulidi to zai tsaya nan shi muna maulidi na Asabar. To da ya sa abu ya canza ban samu mishi bayani ba. Shi kuma ya riga ya yi bukin ba zai wuce Asabar ba sai Lahadi don wannan maulidi. Sai gashi nan ba su samu shiri yadda ya kamata ba. Sai ni ba shi hankuri ya ce a zai yi karatu insha Allah domin a taimaki jama'a, ya kamata a yi haƙuri duk abin da ya samu a yi da shi. To mun ɗan samu kusuri na rashin abin nan, to ya samu sai da ya sa. To muna gode Allah, muna gode mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Jama'a su saurara a hankali, za a amfana insha Allah. Assalamu alaikum.
Ayyuhal ikhwatul kiram, kowa da kowa ya karkaɗe kunnensa domin jin abin da ɗaya daga cikin kogi daga kogunan matasan wannan zamanin na 'yan ɗariƙa Faida Ibrahimiyya na wannan zamani namu, waɗanda duniyar musulunci ke ta ribanta Suke amfanan mutane a cikin wannan lokacin. Shine yanzu muna son kowa ya natsu, ya ba da aron hankalin shi da jinsa da kunnensa domin a ji abin da shehinmu zai shayar da mu na daga maulidin da shehi ya yi niyyar ya gabatar mana da shi, in ma cikin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ma cikin wani maudu'i wanda duk abin da ya sawaka dai wanda al'umma za su amfana da shi. Muna lale marhaba da abin da zai fito ga bakin sayyidi mai albarka. Kada a manta, wannan da ke wannan wurin zaune shina daga cikin ɗaya daga cikin matasa wanda ya hito daga gidan Ahad da Dara min Diyarin Fikira, ɗaya daga cikin gidajen ilimi na wannan ƙasa, wanda in mutum ya je Masar ya yi shekara 7 ko 10 ko 15, ko ya je Labanan ya shekara 20, ko ya je Saudiya, ko ya je Qatar, ko ya je Magarib, ko ya je Jazair, ya dawo da sunan ya je ya ɗalibta, ya yi karatu, to ba a gane cewa ya yi karatu kuma ya gane karatu sai ɗaya daga cikin sai malaman sai waɗannan ɗaya da sai wannan gidan ya tabbatar da haka, sannan ilimin nasa zai samu karɓuwa cewa wane ya gane karatu. To Allah ya kawo mana ɗaya daga cikin ɗayan maulanmu Sheikh Ɗahir Usman Bauchi, shine Dauta Bashar, zai shayar da mu a taƙaice. Saboda haka muna ba shehi haƙuri da ɗan surutun da muka yawaita. A yi wa Shehu wale tafaddal mashakur lale marhaba. Salamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى بني هاشم من قريش، واصطفاني من بني هاشم، وأنا خير من خيار من خيار، وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل: آدم فمن دونه تحت لوائي يوم القيامة وبيدي لواء الحمد ولا فخر. والقائل: أنا قائدهم إذا وفدوا، وأنا خطيبهم إذا سكتوا، وأنا مبشرهم إذا يئسوا. والقائل: لم يزل ربي ينقلني من أصلاب طيبة إلى أرحام طاهرة، من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة، مصفا مهذبا لا تتشعب شبتان إلا كنت في خيرهما، وما مسني شيء من أمر الجاهلية. والقائل: إن لي خمسة أسماء: أنا محمد، أنا أحمد، وأنا الماهي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس تحت قدمي، وأنا العاقب فلا نبي بعدي، وأنا المقفى، وأنا نبي الرحمة، وأنا نبي التوبة، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, mutanen wannan gida mai albarka, gidan mai girma sarkin Zabarmawan Gwandu, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa gidanmu ne, alhamdulillah, zawiya ne na Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, na Maulanmu Shehu Ibrahim Kaulaha, na dukkan dai duk inda muka zo wannan, to mu mun zo gida kenan, alhamdulillah. A manyan mutane, manyan baki, halifofi, muƙaddamai, shehanai, limamai da sauran 'yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. 'Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. A kullum muka zauna maulidi, ba ma jin wai zaman da muka yi irin na jiya za mu maimaita ko kaɗan. Wannan maulidin ji muke kamar tun bara ba mu zauna maulidi ba sai bana yanzu da muka zauna. In wajen faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallahi muna ji ma kamar tun da muke ba to taɓa maulidi ba sai yau ne za mu fara yin na farko. Saboda jin daɗi da murna da godiyar Allah da mu mun yi imani, mun tabbata har ƙoƙon zuci, tun da Allah yake mana kyauta, bal tun da Allah ma yake wa halitta kyauta, bai taɓa mata kyauta kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shine asalin kowane alkhairi, shine asalin kowane daraja, shine asalin kowace rahama ta Allah. Da haka shine sababin halitta alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da Allah ya so ya fitar da darajansa a alamin shahada, kowa ya gan shi ya shaida, tun lokacin da ba kowa ba komai sai Allah, Allah makaɗaici a samuwa, bai halicci komi a halittarsa ba, ya halicci hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan hasken ya ta bauta masa, ba komi ba kowa sai Allah. Da Allah lokacin da ya yi cikin abin da ya gabata na iliminsa, Zai halicci halitta, sai ya ɗibi haske na wannan halitta, ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya halicci sauran sammai da ƙasai da mala'iku da sauran halittu. Don haka da aka so a girmama mu ‘yan Adam, Allah ya fara halittarsa ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Wannan ba wai Allah ya halicci sammai da ƙasai a kwana 6 don ba zai iya halittarsa a sakan ɗaya ba ne ko kaɗan. Allah a cikin hikimomin yin halitta akwai hikima na ilmantarwa da koyarwa, da ita kanta halittar ta ɗau darasi wajen bin abu sannu-sannu. Ga Allah da ke yin komai da kun ya kunu, wanda yana yin komai cikin kifta da bismillah, amma da ya tashi ƙera sammai bakwai da ƙasai bakwai, sai ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah nan shine wanda ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. Ya gaya mana wannan a wurare daban-daban: walqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Wurare daban-daban ya ce shi ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, amma bai rarrabe mana kwana nawa ya yi wajen ƙera sama ba, kwana nawa wajen ƙera ƙasa ba, kwana nawa ya yi wajen ƙera abin da ke tsakani ba, sai a Suratu Fussilat. Sunan surar, surar filla-filla, surar da aka yi filla-filla a cikinta. Shi yasa a cikinta ne kawai Allah ya ware mana a kwana nawa ya yi sammai, a kwana nawa ya yi ƙasai, a kwana nawa ya kammala su, wanne aka fara yi daga shi sai wanne. Yana ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ayinnakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Kaga ga biyu ga biyu nawa? Hudu kenan ko? Fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Summa stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun. Faqala laha wal ardi itiya taw'an aw karhan qalata atina ta'i'in. Faqadahunna ay khalaqahunna sab'a samawati fi yawmayn fa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifzan dhalika taqdirul azizil alim. Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya mutanen Makka, ka gaya wa kafiran duk duniya har alƙiyama ta tsaya. Yanzu ku sai ku iya kafircewa Ubangiji wanda shi ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, ku haɗa masa wasu dodanni wanda su ma dodannin daga ƙasa kuka ɗebo abin halittarsu. Ta ya zai halicci ƙasa cikin kwana 2? Maimakon ku bauta masa, sai ku ɗebo wasu halitta a jikin ƙasar ku ƙera ku ce su ne allolinku. Wata jaluna lahu andadan, kun masa adalci kenan. Zalika rabbul alamin, wannan shine Ubangiji da kai. To waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, ya ɗaura duwatsu masu nauyi akan ƙasan da za su hana ta motsi. Wa baraka fiha, ya albarkace ta. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyami, sannan ya sanya albarkatun cikin ƙasa, kowace ƙasa ya ƙaddara mata albarkatunta da za su iya ciyar da mutanen da za su rayu a kanta har alƙiyama ta tsaya. Da haka a lokacin da ake ta kokan yunwa, ake cewa ba abinci ya yi tsada, a wurin Allah babu abin da ya tsada, ba abin da bai ba da ba, ba abin da bai miƙo ba, ba ƙasar da bai kimsa bai bisne mata abin da zai riƙe ta har alƙiyama ta tsaya ba. Ƙasa, ba lungu, ba yanki, babu. Ke za ka ga ƙasashen da ya ba su ma'adinai kamar mu nan, ya ba su man fetur kamar mu, ya ba mu albarkacin gona, sai kaga muna da ƙarancin ƙwaƙwalwa na ɗebo ma'adinan mu yi amfani da su, muna da ƙarancin ƙwaƙwalwa na ɗebo man fetur ɗin mu yi amfani da shi mu tono shi, muna da ƙarancin ƙwaƙwalwa na yin noman na zamani da za mu iya ciyarwa. Saboda rahama irin tasa, ƙasashen Turawa da bai ba su albarkatun komai ba, ba su da fetur, ba su da ma'adinai, ba su da wasu ma'adinan kirki, ba su da wani abu. Su kuma Yadda aka yi da su. Idan su kuma masu kwakwalen su ya ba ma'adinan, mu ma mun zama bayi har abada sai da suka yi da mu. To sai zama sai a raba su da kwakwale, mu da kayan ma'adinai. Ba wai ina cewa kar mu je mu yi karatu mu koyi yadda ake mai, a'a, ina gaya maka abin da Allah ya hukunta ne. Ba wai ya hukunta ba za mu yi karatu in mun koya ba za mu iya ba, za mu iya, sai dai ba mu koya ba. Amma yawanci daman mara gata shi ya fi nacewa ya koya ya iya, wanda abu ya yawa a gidansu bai fiye yin karatu ya iya ba, haka ɗabi'a ta saba. To shi ne fi arba'ati ayyam, Allah ce duk waɗannan a cikin kwana 4 na yi, tun daga ƙera ƙasar har binne mata duk abin da za a buƙata a cikinta na gas, na man fetur, na ma'adinai, na gold da azurfa da zinariya da diamond da kwalli da kuza da menene, duka cikin kwana 4 na yi, fi arba'ati ayyami sawa'an lisa'ili. Summa stawa ila sama'i dukhanun. Allah sai wato daga nan kuma sai aka juya inda sama take, lokacin tana nan kamar tinini wanda yake tashi daga ruwan zafi, kamar hayakin tinini. Fa qala laha itiya taw'an aw karhan qalat, ya ce da ita da ƙasa ku zo cikin biyayya ko a dole. Suka ce Allah ga mu ni biyayya. A nan sai ya gina ƙasar samar, sai ya kasa ta sama gida bakwai, fa qadahunna sab'a samawati a cikin kwana 2. Fa awha fi kulli sama'in amraha, kowace sama ya mata umarni, ya mata wahayin ga aikinta, ga nauyin da aka ɗaura mata, mai wani irin aiki za ta yi. Ita sama ta ƙasa wacce ita ce ta mana rumfa, wa zayyana sama a duniya bi masabiha wa hifza zalika taqdirul azizul alim. Allah ce muka ƙawata saman nan ta duniya da fitilu na taurari waɗanda suke ba ta haske, su mata kariya, kuma su tare ta daga aljanu masu hawa juna don su je su ji hirar mala'iku. Kafin haihuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aljanu sukan hau juna ɗaya ba ɗaya kan ɗaya har zuwa sama ta ɗaya. In sun hau, a ƙa'ida idan Allah ya yanke hukunci, gobe wani zai mutu, ko gobe wani zai arziki, ko gobe wani zai talauce, ko gobe za a haifi wani, ko gobe wani zai hau sarauta, to idan ya sanar da hukuncin da ya yanke zai faru gobe ko watan gobe ko baɗi, sai ya sanar da mala'ikun da ke ɗaukan al'arshi, sai su ce subhanallah. In sun ce subhanallah, mala'ikun da ke sama ta bakwai sai su ji tasbihin mala'iku, sai su ce me ya faru? Ma za qala rabbukum? Qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Me ubangijin ku ya ce? Yace ya yanke hukunci, ya zartar wani zai mutu gobe, ko zai talauce gobe, ko zai kuɗi gobe, ko za a haife shi gobe, ko kaza zai faru da shi. Sai mala'ikun sama ta bakwai su ma sai su yi tasbih su ce subhanallah. Sai na sama ta shida su ce me yasa kuka yi tasbih? Sai su ce kun ji hukuncin da Allah ya yanke. Su ma na biyar su yi tasbih su gaya musu, na huɗu su yi tasbih su gaya musu, na uku, na biyu, na ɗaya. Idan na ɗaya suka yi tasbihi, sai aljanu su tambaye su me ya faru? Ma za qala rabbukum? Me ubangijin ku yake? Sai ai ya yanke hukunci wani zai talauci ko zai tsiya ko zai haukace ko zai sarauta. To tunda su arna ne ba tasbihi suka iya ba, sai su gangaro ƙasa, sai su samu bokaye, sai su gaya musu ke kun ji abin da Allah yanke hukunci. Bokaye kuma sai su riƙe, idan kwastomomin sun zo na bokanci washe gari, sai su haɗa da ƙarya 100, ƙarya 99 da wannan gaskiya ɗayan, su gaya kwastomomin su. In an ga ɗaya ya faru sai ce a gaskiyan boka abu sa bai saba, bai su surka da ƙara ne. To sai ya zama taurarin tun da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya tsarkake saman nan tun daga sama ta ɗaya har ƙasa, aka sa taurari ana jifan aljanun nan ko sun hau juna. Alƙur'ani na cewa wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraka sama fa atba'ahu shihabun mubin. Mun tare sama daga kowane shaidani dan gulma mai zuwa ya ji hirar mala'iku. Duk wanda ya je zai saci ma hirar mala'iku, to fa atba'ahu shihabun mubin, sai wato garwashi na wuta, tauraro wanda yake ɗauke da wuta, sai a jefe shi da shi a ƙona shi. To sai ya zama wannan daren aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya faru. Daga baya tsagaita, da Allah ya tashi aikansa kuma aka kaɗo su gaba ɗaya ma aka kore su don ana shirin wahayi.
Alƙur'ani zai sauko su ba da wuri ga gaskiya zalla wacce babu ƙarya ciki. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ga gaskiyar da ƙarya ba ta mata zaki. Ka san akwai gaskiya sai ƙarya ta mata zaki ta shiga gaba ko? Gyara kimtse, ku gyara hanya, ga mai gida na zuwa. To ita wannan gaskiya ko zaki ƙarya ba ta yi mata. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ƙarya ba ta take mata baya. Wannan gaskiyar ƙarya ba ta zuwa ta damanta ko ta hagunta. A tanzilun ne min hakimin hamid, wahayi ne alƙur'ani daga Allah wanda yake wato mai yawan hikima kuma abin godiya. To wannan, yan uwa musulmi, wannan sai yasa wato ya nuna daraja da girmamawa da Allah ya wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ba, kan aihuwansa nan an haifi annabi 124,400, mursalai a ciki 312 kafin aihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan bai hana aljanu su yi warkajamin su ba, bai hana su hau sama su sato hirar mala'iku su ga bokaye ba, ba sa an jefo su ba. Dan me? Saboda shugaban halitta bai zo ba, alaihi salatu wassalam. To wannan yasa yana nuna tsarkaka da baiwa da daraja da girmamawa da jinjinawa da Allah ya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ga shi kansa Annabi Adam, bayan an kwaɓa ƙasa, tunda kowa ya sani ƙasa, ƙasa a ina ke ɗiba ƙasa ne? Kuma amsa, a ina? A ƙasa. Shi yasa ma sunan da ƙasa. Dan me? A ina ke ɗiban ta? Ƙasa. Shi yasa ma sunan da me? Ƙasa. Saboda a ƙasa ake ɗiban ta, ba sama ba. To in ba Allah ba, waye zai ce saboda yana so ya nuna daraja da kima da martaba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a ɗebo abin da kowa ya saba takawa? Ba ƙasa ba, ƙasa da ƙasa ko akwai ne? Allah wani nuna mun ƙasa ƙasa da ƙasa akwai ne? Ko rami ka tona ƙasan ba za ka samu, haka ne? So saboda ya nuna waye Annabi Muhammadu, da ana iya yin sa a jinsin mala'iku, ana iya yin sa a jinsin rawanai, ana iya yin sa a jinsin wasu halitta maɗaukaka na sama. Dan Allah, in an ɗaga na sama aka ɗaura shi sama kan me wani sabon abu? Ai ba sabo. A'a, a ɗauko na can ƙasa a ɗaura shi ƙwalolin sama shine aiki. Haka ne? Da haka sai ya zama da aka tashi zaɓo sinadarin da za a halicci Annabi Adam, ba ɗebo sinadarin cikin mala'iku ba. Dama mala'iku ai a sama suke, garin su ma sama ne ba ƙasa ba. Ba a ɗauko cikin rawane ko wani ba, a'a, sai aka je a je ƙasar da ake takawa. Ba ita kuwa ake takawa saboda raini ba, a ɗebo. Lokacin da Allah ya tura mala'iku ya ce, "Ku je ku ɗebo mun ƙasa da zan halicci wani bawa na da zan mai da shi khalifa na a bayan ƙasa." Da mala'ika ya je zai cafki ƙasa, sai ƙasa ta ce, "A'udhu billahi minka, na nemi tsarin Allah ga barinka." Dama Allah ya ke su, ku ɗebo ƙasan nan daga kowane nau'i na ƙasa, jar ƙasa, farar ƙasa, brown ɗin ƙasa, baƙar ƙasa, kowace irin nau'i. Ku ɗebo kuma ruwa, shi ma kowane nau'in ruwa, baƙin ruwa, farin ruwa, kowane irin nau'in ruwa shi ma ku ɗebo. Da haka da suka zo zuwa, sai suka je suka ɗebo. In suka je ɗebo, sai ƙasa ce, "Mun nemi tsarin Allah, na nemi tsarin Allah gare kar ka taɓa ni." Kowa ya je ɗiba haka, sai mala'iku suka dawo hannu wayan ba komai. Allah ya ce, "A ya na aike ku guda mun haka?" Sai suka ce, "Ubangiji, ya kafi kowa sanin me ya faru." Sai dai duk da haka dai ku gaya mun. Suka ce, "To Ubangiji, in mun je ɗiban su kamar yadda ka ga mu ka gani ka ji, ka gani ka ji, da mun je ɗiban ƙasa sai ta ce ta nemi tsari gare ka, wanda ya nemi tsari gare ka ai ya tsaro ai. Shi yasa mun kasa ɗebowa." Sai ce, "Ina Azra'ilu?" Sai ce, "Labbaika." Sai ce, "Je ka ɗebo mun duka nau'in ƙasa, jar ƙasa, farar ƙasa, baƙa, Mai ruwan brown, mai ruwan kowane iri daban, kowane irin nau'in ƙasa. Ka ɗebo ruwa shi ma kala kala, farin ruwa, baƙin ruwa, kowane irin nau'i ka kawo. Da ya zai ɗibi ƙasa, sai ƙasa ta ce ina neman tsari ga Allah ga barinka. Sai ya ce ni kuma ina neman tsari ga Allah ya ban umarni ban cika ba. Kawai sai ya kwashe ta. Da haka sai ya kwaso ƙasar duka, ruwan shi ma ce ina neman tsari ga Allah gare ka, ce yadda ka nemi tsari ni ma na nema. Allah ya tsare ni da ya ban umarni ban cika ba, sai ya kwaso ruwan. Da ya kawo, sai Allah ce ya kai da su? Ya ce ya Ubangiji, ga yadda na yi da su. Sun nemi tsari da kai, ni ma na nemi tsari da kai. Sun nemi tsari da kai kan ta ma nemi tsari da ka ban umarni ban cika ba. Allah ya ce to irin wannan ɗabi'a taka, ran da kwanan su ya ƙare ma kai zan tura. Tunda ba magiyar da za a maka bari. Ko sun ce sun nemi tsari da ni, kai na kai zai tsari ga bari kin bin umarni na. To sai zama shi aka wakkala wajen ɗaukar rai, kul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'una. Aka kwaɓa ƙasar da ruwan, aka halicci Annabi Adam. Da aka halicce shi, to dama ayoyin Suratul Hijr sun gaya mana tun Allah bai halicce shi ba ya tara mala'iku. Ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi to faqa'u lahu sajidin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya tara mala'iku ce na yanke hukunci zan halicci mutum daga laka, da na gama ƙera shi, na daidaita shi, na hura masa rai, kada ku yi wata wata ku faɗi kuma sujjada. Kaga wannan ayoyi kamar sujjadan ma ba wai ladan koyarwa ba ne yadda na Bakara ya faɗa cewa sai an koyar da karatu, dama da an gama an hura masa rai kawai su bar sujjada. Ayoyin Bakara kuma suka daɗa yin filla filla. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da Allah ya tara mala'iku ya ce musu zan sanya wato khalifa na a bayan ƙasa. To tunda sun san su suka ɗebo ƙasan haɗa shi, ko ba su ba ne? Su suka ɗebo ruwa, a gaban su aka kwaɓa aka gina, kuma malamai ne, saboda su ɗaliban Allah ne, ba su taɓa ɗalibta hannun wani ba sai hannun Allah. In ban da Annabi Adam da daga baya Allah ya fifita shi, wa allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. To in banda Annabi Adam da aka ware aka koya masa ilimi, aka ce koya musu, ba su da wani malami sai Allah. Da haka da suka dubi wannan ɗabi'a ta ƙasa da ruwa da laka da ya zama, suka dube shi suka ga yana da anasir guda uku, wato yana da ɗabi'a ta hankali, yana da ɗabi'a ta fishi, yana da ɗabi'a ta sha'awa. A cikin hankalin ne kawai mai kyau. Idan fishi ya danne hankali, ba zuban jinin da ba za ka gani. Duk da gana zubar da jini a duniya, to fishi ne ya danne hankali. Da hankalin ya danne fishi, da ba ko mari ba za a yi ba, sai a haɗiye baƙin cikin a shanye. Amma in fishi ya danne, kamar ba hankali, sai gana ta kisa kamar ba masu hankali ba. Shi kuma sha'awa idan ya danne hankali, ba ɓarna a bayan ƙasa da ba za ka gani ba na lalacewa, har sai an fi dabbobi lalacewa. Kana iya ganin namiji ka ga ya fi namiji, ka ga mace ta fi mace, a inda dabbobi ba su yi wannan ba, dan me? Sha'awa ta danne hankali. To sai ya zama suka ga hankalin ne kawai mai amfani a ciki. Suka ce ya Ubangiji, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu in za ka naɗa mai a bayan ƙasa, sai ka naɗa wanda yake ɓarna zai a bayan ƙasan in sha'awa ya danne hankali, wa yasfiku dima'a, zubar da jini zai a bayan ƙasar in fishi ya danne hankali. Allah, mu dai ga matsayin mu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ga mu nan ba mu fasa ba abin da ka ɗora mana, ba mu da aiki sai maka tasbihi da tsarkake sunayenka. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na sa abin da ba ku sani ba, shi yasa. Dama a ce Wata halitta ta yi ihata da ilimin Allah, tana gane hikimar Allah a yin komai, to ai halittar tana ja da ilimin Allah kenan ko? A'a, dama a je wani wajen da kowa ma sai karatunsa ya kare saura na Allah, to nan ne aka tabbatar cewa lallai kowa karuwa yake, kowa akwai sauran karatun da bai gama ba. In mala'iku duka suka gane, to ai sun gane komai, sun sauke makaranta, an yaye su daga makaranta kenan da yau. Yanzu kan makaranta Allah su je makaranta wa? Ai ba ranar gama. To don haka sai ce ni a lau matan na san abin da ba ku sani ba. To a nan sai ware Adamu gefe, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya koya wa Annabi Adamu sunaye da ɗabi'u na dukkan abubuwa na halitta, waɗansu ke yaruka, waɗansu ke sunaye asma'u daskara, waɗansu ka ce a'a, kowane abu da ɗabi'arsa da amfaninsa aka koya masa. Ala ayi halin Allah ya koya masa. To Allah saboda ya nuna soyayya da yake yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Adamu kuma shi za a ɗaura wa nauyin ɗauko annabi a tsakonsa zuwa duniya. To don haka ana fa iyawa in za a koyar da karatun nan a haɗa har da mala'iku a koya musu lokaci guda ko kuwa? Dan Allah inda tare aka koya musu da Adamu, a tambaye su su kasa ba da amsa, Adamu ya bayar. Amma wai dan a ware soyayya, Allah ya nuna saboda wannan kakan Annabi Muhammadu ne, duk tsarkin mala'iku ba za musu aji guda da shi ba. Da haka duk da shi ɗan adam ne, a ɗabi'a ta bashariya bai kai su tsarki ba, amma a annuri na hasken Annabi Muhammadu da annabta da Allah bai, to ya ma fi su. Da haka sai aka ware shi, aka koya masa karatun da ba a koya musu ba. Sannan sun ma'aradun alal mala'ika, Allah ya bijirar wa mala'iku abin da ya koya Adam, ya ce ku gaya mun sunayen waɗannan in kuntum sadiqina. Sai suka ce ya Ubangiji, mu ai ba sunayen waɗannan ba ba, aslan ma mu subhanaka la ilma lana. Tun asali mu ba mu san komai ba ma, ba ma abin da muka sani. Sai ne illa ma allamtana, sai iya wanda ka koya mana, ko harafi ɗaya ba mu ɗaura kan wanda ka koya mana. Wannan ko bai ci da haka idan ka anta alimul Hakim. Allah kai ne masani, kai ne mai hikima. Sai ce ba ku sani ba, eh to ya Adamu an biyu da asma'i. To kaga lokacin da akwai Adamu da ya ce wa allama Adama wal mala'ikata asma'a kullaha, da babu wani abin da bibi da Adamu da shi a kansu. Amma saboda girmamawa ya nuna ya zaɓe shi dan shine kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa. Falamma an ba bi asma'in, da Adamu ya ba su labari, sai Allah ya je ta dama ba na ce muku inni a'lamu ma la ta'lamuna ba? Alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna ba? Ba na ga muku na san abin da ya buya a sammai da kasai ba, na san abin da kuke bayyana da kuke koyewa? Dan sun keɓe sun tattauna su yasu suka ce to Allah ya ce zai halicci wani bawa ya naɗa shi kalifansa a bayan ƙasa. Mu dai a iya sanin mu lan yakhluqa rabbuna a'lama minna wala afdal. Ubangiji ba zai taɓa ƙera wani bawan da ya fi mu daraja ko ya fi mu ilimi ba. To shine abin da hirar da suka yi. Kuma wannan a ƙaddara mala'iku ba su yi kishi ba, to kamar soyayyarsu da Allah ba ta cika ba kenan. Ai Allah ce zai ƙero wani ya bibita shi kansu su yi kishi, shi ne ya nuna suna kishin Allah. Shi kuma kishi alama ne na imani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai a Madina, wato maganar kishi, sai ayat suratul Nur ta sauka tana cewa wallazina yarmuna al-musanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Duk wanda suka jefi mata katangaggu wanda aka katange su da aure suka jefe su, ko kuma kamammu suka jefe su da zina, ba su kawo shaidu huɗu ba, to ku musu bulala 80 80.
Sannan kuma kar ku ƙara karɓar shaidansu har abada saboda sun zama fasikai. Akwai Sa'ad ibn Ubada al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu, yana wurin sai ce, a haka za unzilat ya Rasulullah? Yanzu ya Rasulullah, yadda ka bi ayan haka ta sauka, in zo in kama mutum ko mutum ya zo ya kama wani da matarsa, sai ya tafi neman shaidu, maimakon ya mara hukunci ko ya fille mar kai, sai ya tafi yawon neman shaidu huɗu, ai ko kan ya dama sun kammala abin da suke. Sai annabi ya ce, kai mutanen Madina, kuna ji abu da shugaban Musa da yake faɗi ko? Suka ce, ya zo Allah ya rabu da shi, mutum ne mai zafin kishi, saboda tsananin kishinsa tun da yake garin nan bai taɓa auren bazawara ba sai budurwa. Wani shi bai aure matar da ta taɓa auren wani saboda kishi, kuma bai taɓa sakin mace a garin nan wani a cikin mu yayi ƙarfin hali ya aure ta ba saboda kishinsa, sai ya taɓa garin. A nan sallallahu sai ce, a ta'ajabuna min ghirati Sa'ad? Yanzu mamakin kishin Sa'ad kuke yi? Fa ana aghyaru min, ni na fi shi kishi, in ji manzon Allah. Wallahu aghyaru minni, Allah kuma ya fi ni kishi. Fa min ghirati harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Saboda la ahad aghyaru min Allah, ba wanda yake Allah kishi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kishinsa ne ma ya haramta wa bayinsa aikata zina ko sabon Allah na fasikanci a ɓoye da bayyane. ‘Yan uwa, wannan yasa da mala'iku suka yi wannan magana, sai Allah ya ce, to na san abin da kuke tattauna a ɓoye da bayyane. To a nan wurin sai Allah ya ce su yi wa Adamu sujjada. To ka san nan daga ji za a yi sikirinin ne, a ware ɗan wuta da ɗan aljanna, a ware waye mala'ika haƙƙan, waye ɗan cirani a fadar mala'iku. Yau ake so a ware. Tunda su dai mala'iku suna da sifansu a bayyane, la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. A ɗabi'arsu ba tarbiyya ba, a'a, haka aka halicce su, ɗabi'a ce ta halitta, ba sa iya sabon Allah. In kuma faɗa take suke yi. To yau ana so a yi tankaɗe da rairaya, duk wanda ba mala'ika ba ya waje a fadan nan, zallan mala'iku su yi zaman su. Ta yaya za a yi su suka ɗebo ƙasa tun tana busasshiya, suka ɗebo ruwa a gabansu aka kwaɓa, aka ƙera wannan bawa, aka hura mar rai, kuma aka ba shi ilimin da ba a ba su ba, aka je su yi mar sujjada. Yanzu ko kai kana tsammani a garin nan za ka iya jure yaron da a gabansa babas, a gabanka babarsa ta yi ‘yan mata, a gabanka ta yi aure, ba fa sarkin gari ta aura ba, ana ji? A gabanka ta ɗau ciki har ta aihu, kai kai riƙe yaron ma aka bar shaye. Kawai ana kammala wannan sai aka ce faɗi ka gaishe shi tun a take a lokacin. Za ka iya? Ba za ka iya ba. Ya za a yi yaron da a gabana babarsa nan nan babarsa take wuce tana sai da awara, nan nan take wuce tana sai da ana ji? To amma kaga kai baka ma shaida kera yaron a cikin uwarsa ba, amma su mala'iku a gabansu aka kwaba aka kera Adam suna kallo har ya gama. Amma da yanzu sujjada ba su yi wata wata fasajadu. Shi yasa duk inda labarin ya zo a Alƙur'ani sai an sa wannan fa'ul fujaat din, fasajadu, take take suka faɗi suka yi sujjada ba ɓata lokaci. Illa Iblisa aba. Kaga yau za a ware waye mala'ika waye ba mala'ika ba. Sai Iblis ya ƙi. Wastakbara, ya girman kai. Wa kana min al-kafirin. Allah ya mutum ya rubuta su cikin kafirai, shine ma shugaban su. To a nan Iblis bai isa ya ɓoye ɗabi'arsa na cewa shi ba mala'ika ba ne. Dole yau an yi jaraba da sai asiri ya tono. Daman shi jaraba tonon asiri yake nunawa. A gane waye ya ci, waye bai ci ba, waye ya iya, waye bai iya ba. Shikenan sai Iblis, Allah saboda karamci nan Allah yana so ya koya mana bawa kowa damar ya kare kansa.
Duk yadda aka mutum a gingime da laifi, a gaban ku ya kisa, kuna kallo a gaban alƙali, alƙali kansa shaida ne, a gabansa aka yi kisan nan. To ya an kawo mutumin kawai, alƙali bai sai ce kai da a gabana ko kai kisan nan, da haka na yanke hukunci, kai mugu ne, kai kisan kai, a yanke maka hukunci, bai isa ba. Alƙali bai isa ya amfani da iliminsa ba a nan. Haka zai nuna kamar bai sani ba, ina shaidu, ina dalilai, kai da gaske ka yi kisan kai, kare kanka, kana da abin da gaya wa kotu, ina lauyan ka ya bayani da sauransu. Haka ne? Saboda duk inda ake tuhumar mai laifi, komin muninsa bai kai Iblis ba. Yau ga Iblis an ce yayi yaƙi, muna jira a hukunta shi, sai ba a hukunta shi ba, sai aka ba shi dama ya kare kansa. Allah ya ce ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka. Kai Iblis, me ya hana ka kai sujjada a daidai lokacin da na ma umarni kai? Kaga da ya ce ya Ubangiji, ai ni ban ma san haka ne aka yi umarni ba, gani an ce mala'iku kuma ni ya ga shi, ya ga shi dan cirani ne, shi ba mala'ika ba ne. Tunda fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Akwai jayayya tsakanin mala'iku ta shi wannan Iblis nan kan mala'ika ne ko kuma aljani ne. Wani suka ce a mala'ika ne. Ai mala'iku aka ce su yi sujjada. To inda ba mala'ika wani me na kalubalanta sa, me yasa bai yi ba? Tunda shi ai baya cikin wanda aka yi wa umarni. Da haka ai mala'ika ne. Wasu suka ce a ai ku daina wahal da kanku, ba mala'ika ba ne. Bayan ayat suratul Kahfi ta gaya mana fasajadu illa iblisa kana, ba wai sara ba, ba yanzu ya zama ba, tun farko ma kana minal jinni fa fasaka an amri rabbi afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bisa lizzalimina badala. Cewa duk suka bani suka sujjada, sai Iblis ya ce me yana kai? Ko kuma ya ce a ya Ubangiji, lokacin da kai wani wala ina dan fama da ciwon baya, shi yasa ban samu sunkuya ba, amma in na samu sauƙi zan zo ne yana daga baya. Ya dai faɗi ko ma mai uzuri me yana kai, sai duk bai uzurin ƙarya ba sai ce ana khairun minhu. A nasa ganin wai shi ya fi Annabi Adam. To ba kairiyar kaɗai ba fa, ba sai an je khairun minhu ba, anan kawai ana a gaban Allah ba ƙaramin kaba'ira ba ne. Ana Allah na ta inni ana Allah la ilaha illa ana, sai wani ma na cewa ana, ana guda nawa kenan? Ha, ga ana, ga ana. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Ana, ai ba amsa Allah magana da ana. Ko kuna da yawa kuka ce nahnu, kun gama yawo, ba ku amsa ba. In Allah ya yi magana da bawa, in ya musamman wannan magana ne kwarjini, amsa in zai bada cewa zai subhanaka. Ana gano in dai ya samu damar magana ta yi tsawo, subhanaka zai ce. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. A antum adallu ibadi haula'i am hum dallu sabil? Suka ce subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. So iya ce antum adallu haula'i am hum dallu sabil, sai ce subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna jinna aktharuhum bihim mu'minun. Ku kuka batar da bayina ko su suka batar da kansu? Suka ce ya Ubangiji, wallahi mu ba mu da kowa sai kai, kai ne mafi jibinci lamarin, ba ma san su ba. To don haka sai zama lokacin da Allah ya tambayi manzanni a kiyama saboda firgici na jalala, yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum, wai da na tura ku duniya kam, na aike ku wajen al'ummatan ku kam, wani amsa suka ba ku ne? Tsaban firgita suke la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Wala na mu ban ma san mun je duniya ba, ba mu ma san an ba mu amsa ba, mu san me suka ce ba, kai ka fi kowa sani. So amsa fa ya zama kamar da'awan tarayyar ilimi Allah ne. Gara da farko su maida wa Allah ilimin, sai ya ba da dama, sannan ka ji fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Amma shi sai amsa ana khairun minhu. Allah ai in ji shi ce gani ya fi Adam don me kuma ya kawo dalilansa ba. Ya ce kalaktani min narin wa kalaktahu min tin. Shi ka halicce ni daga wuta, ni ka halicce ni daga laka. Ita kuma wuta yana cikin ɗabi'arta haske. Saboda duk inda ka ga haske ma wuta ta haska aka gani. Yanzu ba gashi wannan fitila tana haska mana ba. Ya sunanta? Wuta. Ita ta wuce ta haska kanta ma, sai dai ta haska mana waɗansu ba mu gansu. Shi kuma laka, duk inda ka ga laka ko da rana ne hasko shi aka yi. Rana ta haska da ba za ka gani ba. Bai isa ya haska kansa ba ma, barantana ya haska makota. Gara gaushi zai haska kansa ko bai haska makoci ba. Amma wutan gaske ta fi ƙarfin haskaka kai, sai dai ta haskaka har da makota. Ana gane wannan? Kuma ai haske sifanka ne Allah. Kai kanka kana cewa ma yastawi al-a'ma wal basiru wala zulumatu wala nuru wala dhillu wala al-harur. Da makaho da mai gani ba ɗaya ba ne, da duhu da haske ba ɗaya ba ne. Kai shakunduma ka kira kanka Allahu nuru samawati wal ard. Duhu bai taɓa zama sifanka ba Allah, amma haske sifanka. Duk wani wai lacca yake a gaban Allah ba, wai dalilansa na ƙin wa Adam sujjada. A to ya ɗauka duk ba wata hikima ba ne sa aka yi hakan. A da so yake kenan sai Allah ce au ka an karar da ni ba, to shi kenan kai na mai da kai duhu, Adam kai kuma zama haske. A'udhu billah. Allah yana sane. Na ga yake to shi kenan ka tsaya a wutan yadda kake, ya tsaya a lakan yadda kake, amma daga yau ukhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Fita, kai abin jefewa ne, abin la'ana har abada. To amma da yake malami ko tsinanne ne, Allah na tuba, to sai kaga tasirin ilimin nan koya, sai kaga aiki da sani yake yi. Kaga da aka tsine mar, ai kamata ya yi in wani ne wanda bai san Allah ba, ai ba zai iya roƙon Allah ana tsine mar yanzu na ba, ko kuwa? Ko baba ne ya fishi da mutum ya iya tambayan baban wani abu yanzu yanzu da ta fita ka bani waje Allah tsine ma, sai ce baba a san mun kaza da shi. Amma shi shaɗan ya fi kowa sanin Allah, ma'ana ya fi waɗanda ya fi kowa, ya fi waɗanda ya fi sanin Allah. Ya san cewa fishi bai hana Allah kyauta, la'ana ba ta hana Allah ya baka abin da kake so. Da haka yanzu aka tsine mar, ba a taɓa tajalli mai zafi a tarihi kafin wannan rubutaccen tajalli kamar wannan ba, wanda tarihi ya rawaito. Tajalli na Allah mai jalala, Allah bi ba ki wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, sai ran naka rawaito. Kaga fishin da ba taɓa yi maka lokacin ko? Amma bai hana take roƙi Allah bai ce anzurni ila yawmi yub'asun. Allah, ni kuma abin da nake nema tsawon kwana nake so ka bani har zuwa ranar alkiyama. Shi shaɗan ya san in dai aiki ka kasan mato abin da ke so kawai lokaci. Bai ce Allah abin na buƙatar kuɗaɗe biliyoyi ba, na yi budget, na ga aƙalla aikin nan da zan tashi na harkar da adam ina buƙatar kuɗaɗe manya-manya masu nauyi, wanda aƙalla tun da duniya ta da shekaru kaza kafin alkiyama, aƙalla kullum rana ina buƙatar dala biliyan kaza da zan ja hankali in haɗa musu fati su yi tarwa wuri kaza in batar da wancan yi. A'a, duk bai yi wannan ba. Irin wannan aiki lokaci kawai yake buƙata. Anzurni ila yau ba su. Allah lokaci kawai, babu jari kamar lokaci. Tsawon kwana kawai ya nema matsayaci. Ana ji ya ce a bashi tsawon kwana kawai, anzurni, Allah ka ji ka bani jinkiri har zuwa ya ce kuma take Allah ya ce innaka minal munzari, an baka. To ni yasa Allah baya rowa ko yana bishi. Amma ba zuwa ranar alkiyama ba, ila yawmil waqtil ma'lum, Zuwa ranar busa ƙaho na farko, in an busa ƙaho ‘yan adam duka suka mutu, kai ma sai ka mutu. To ‘yan uwa, wannan yasa bayan an yi wannan, sai ya zama dama Allah ce zai ce annabi Adam ƙasa ne, a ƙasa zai yi kalifanci ba a aljanna ba ko? Amma dan jarraba sai aka sa shi a aljanna. Kai ka san duk wanda aka shigar da aljanna, aka ce daga kerawa sai aljanna ba jarrabawa, ka za akwai babban jarrabawa gaba. Ana ganin wannan? Ƙa'idan aljanna yi ba ta da dokan halal da haram. Tun da kaga an shiga aljanna, an nuna wata bishiya, an ce komai, an ce wannan aljanna fa kula minha ragadan, duk abin da ya ku ci ku koshi, haisu shi'tuma, ko ina ku je kuma ko ina ku gani ku ci, amma wala taqrabu hadhihi shajarata, haramu aljanna. To ai kai ka san akwai jarabawa, da ba a zo don a zauna ba. Wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, ko kusa da bishiyar nan kar ku zo, baratana ku zama azzalimai. Kai ka san daman jarabawa aka yi. Shaiɗan ya zo musu waswasi, ya mantar da su, ya musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin, fadallahuma bi ghurur. Da suka ci aljanna suka sauko. To da suka zo da gida ma ake a nan duniya ne, annabi Adam hasken annabi sallallahu alaihi wasallam da ke tattare da shi ya zana ƙarƙashin inaya na Ubangiji. Har ya haifi kaka annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yansa shine annabi Shisu. Hasken ya koma jikin annabi Shisu. Daga annabi Shisu kafin ya rasu, saboda Adamu ba Shisu ne babban ɗansa ba, ya haifi wasu ‘ya'yan kafin shi, tagwaye saba ba, a ɗauki namiji da mace kowane tagwaye, a ɗauki namijin cikin farko haɗa da matan ciki na biyu, a ɗauki namijin ciki na biyu haɗa da matan ciki na farko, shine an yi aure, kaga an saba kenan. Tunda yanzu za a ce su je wani gidan su yi aure, ba wani gida sai gidansu. To ana wannan shi Ƙabila da Habila nan ma don jarrabawa. Shi Ƙabila wacce aka haife shi da shi sai ta zama kyakkyawa sosai, ita ce matan Habil. Wanda aka haifi Habil da ita kuma ta zama tana da rangwamen kyau, ita ce matan Ƙabil. Sai Ƙabil ne ya ce shi bai yadda ba. Dole ‘yar uwarsa nan wacce ta fi kyau shi za a bari a aura. Baban ya ce masa, ai haka Allah ya gudanar da dama ka fi son sa ne. Ya ce to tunda ka ce haka bari Allah ya muku shari'a. Kai tunda sana'anka noma ne kai Ƙabil, kai kuma Habil sana'anka kiwo ne. Kowa ya ɗauko baiko da zai ba wa Allah ya zo ya ajiye. Allah zai turo wuta daga sama, duk wanda ta ci baikonsa to shi Allah ya zaɓa zai auri matar da ta fi kyau. Da suka zo suka ajiye wannan baikon, shi Ƙabil ya rarumo harawa, wani abu ɗan kaɗan ba ma zai ajiye. Shi kuma Habil ya nemo ƙosasshen rago mai ƙaho ya kawo. To ƙa'ida a lokacin an yi baiko wuta ce take saukowa daga sama sai ta cinye baikon ta tafi da shi sama. Shine Allah ya karɓa. Watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ya Rasulullahi, ka biya wa al'ummarka har alƙiyama ta tsaya labarin 'ya'yan Adamu guda biyu da su kowanne sai kawo abin baiko, Allah ya karɓi na ɗaya bai karɓi na ɗaya ba, ya karɓi na Habil bai karɓi na Ƙabil ba. To ganin an karɓi na wancan na shi Habil ɗin, wuta ta ɗauko ta kai ragon aljanna ta ajiye. Wannan ragon shi aka ajiye aljanna ya ta kiwo, sai ran da za a yanka Ismail, Annabi Ibrahim zai kashi, Allah ya sauko da ragon ya fanshe shi da shi. To sai ya zama shi kuma Ƙabil ba a karɓi nasa, sai ransa ya ɓaci. Ya ce ai shi bai yadda ba, sai ya kashe ɗan uwan nasa. Kuma ce to ai ba laifi na ba ne dan an karɓi na ba a karɓi naka ba. Dama Allah yana da ƙa'idan karɓa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah bai karɓa kwata-kwata sai wajen masu tsoronsa. A nan wurin akwai malamin mu Shehu Rabi, Allah ya ji kansa, yana ce mana in ka samu Allah ya karɓi aikin ka ɗaya to kai ɗan aljanna ne.
Muka ce aya ya ce ga Qur'ani ne ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ita kuma aljanna ce uiddat lil muttaqin. Allah baya karɓa kwata kwata, ba zai baka aiki ba ko ɗaya ban kai wa muttaqi ba ne. Aljanna kuma ce na muttaqi ne. Kaga ya tabbata kenan wanda Allah ya ake sana aljanna ne. To sai ai da in ka tashi za ka kashe ni, ba zan ce zan rama ba, ba zan ce zan kashe ka ba, ba kuma dan rabanci ba, ba dan tsoro ba, a'a, ina tsoron hukuncin Ubangiji Allah, ubangijin talikai. Da in basata ilayya daga tattuna ni ma ana bi ba su ne ilayya daga ina akhafu Allah rabbal alamin. Ni ga jima inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fa takuna min ashabin nar wa dhalika zalimi. Ni in ma ta kama sai an yi kisa, zan so a ce kai ka kashe ni dan ka kwashe zunubai na ka haɗa da naka ka tafi wuta. Daga faɗin haka Allah ya ce to ni ma na sa stamp na buga, daga yau wannan shine sakamakon wanda ya kashe wani. Duk wanda ya kashe wani ya kwashe zunubansa. To a nan fa qawwa annahu nafsu qatla akhi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Sai zuciyarsa ta biyar da shi wajen ya biye mata wajen kashe ɗan uwansa, sai ko ya kashe shi. Shikenan sai ya zama shiga cikin asararru. Asarar da nan ayat take faɗi shi ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi, babu ɗan adam da zai kisan kai har alƙiyama ta tsaya sai ɗan adam na farko da ya kisa yana da wato alhaki na kisan da aka yi, tunda shi ya fara koyar da kisa. Ma'ana yau in an kashe mutum miliyan 1 duk sai an ɗibi alhakin an ɗora ma. Kuma tun ran da ya kisan nan ake ta kisan kai ba a daina ba har alƙiyama ta ba za a daina, kuma yana da alhaki. Kaga wannan akwai da ya taɓa asara irin nasu daga kashe ɗaya, wanda ya kashe 1000 ma sai an lissafa ma, kuma kai ɗaya ka taɓa kashewa ba ka ƙara ba, saura sun kashe miliyoyi. In miliyan ta zo kashe miliyan 1 kawai za su za a hukunta su, amma kai duk sai an tattara an baka tun da kai ka fara kisa. Kaga lallai fa asba min al-khasirin, ya tabbata ya bai gari ya fi kowa mata biyawa. To ba sallahu guraban ya masu bil ardi li haka dai Allah ya turo mala'iku a cikin sufan hankaki, suka nuna kamar suna faɗa, ɗaya kashe ɗaya, ɗaya tona rami ya binne shi don ba su taɓa ganin kabari ba. A nan don abu da masa ya zai bisa ɗan uwansa sai ya bisne shi. To sai da ɗan ya zo masa ya ce, ka san me yasa da wuta ta sauko daga sama ta karɓi baikon ɗan uwanka ba da naka wace? Ban sani ba. Dan da ya kashe ɗan uwan sai ya kama matar da ya ce ita zai auren, ya gudu da ita. Baban dama ya tafi haji baya. Kuma dama kafin ya tafi ya nemi ya ba da amanan wannan ɗan nasa. Ya ba wa sama amana, ta ce ita tana jin nauyi kar ta kasa riƙe amana. Ya ba wa ƙasa, ta ce tana jin nauyi. Ya ba wa duwatsu. Sai ɗan uwan da zai kashe shi ya ce, to me kake da nema, ka bar mun shi amana. Ake to na bar shi amana a wurin ka. Shine alƙur'ani ta inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Hakika mun miƙa amana ga sammai, suka ce ba za su iya ba, suna jin tausayin kansu. Mun miƙa ƙasa, suka ce suna tausayawa kansu, ba su iya ba. Muka miƙa addu'a, suka ce wallahi su ba suna tausaya kansu. Mutum kuma ya karɓa, gashi da ciwo bi, gashi zalunci, gashi da jahilci. To shi ne sai ya ɗauki matar da ya fi so sai ya tafi da ita. Da ya tafi da ita sai shaidan ya bayyana sai ka san me yasa da wuta ta sauko ta ɗau ta ci bai ta ɗau karɓi bai kwan ɗan uwanka da naka ce a'a. Ya ce ai yakan laɓe ne ya bauta wa wuta. Da haka da ta sauko sai ta gane nasa, kai bata gane naka ba. Sai ce haka ne ta ƙwarai kuwa, baka ga kai ta ki gane naka ba, ai daga kai har babanka ba kusan yana bautan wuta ba, kuma ya riga ya kashe shi ba da ya tambaye shi. To dan haka da ya ji wannan sai shi ma ya je gina wani wajen ibadarsa yadda yake bauta wuta. Sai zama wuta ita ce aka fara bauta a bayan ƙasa bayan Allah. Allah ce zai adam in girmama ku, in karrama ku, in fifita shaitan da aka kera da wuta a kan ko an kera ku da laka, shi ce kalakta ni min nari. Kuma ya zai mai da ku kuna bautan wutar da ita aka kera shi, ma'ana kuna bauta masa kenan. A fatattaki zunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu kai bisa lizzalimin badala. Yanzu sai ku riƙe shi majibincin lamari da shi da zuriyarsa shi shaitan Kuma bayan ni Allah, lallai kuwa wannan kun samu mummunan canji kuwa. To sai zama Annabi Shisu alaihi salam a ciki Annabi Adam ya rasa ɗansa, an kashe na kirki, shi kuma ya zama kafiri. Me ya mafita? Sai Allah ya yi masa ta'aziyya, ya jajanta masa, sai ya bashi wani ɗa, ba kawai ma musulmi ba, annabin Allah. Shine Annabi Shisu. Shi Shisu ɗan Adamu ne kuma annabin Allah ne. Shine kakan Annabi Nuhu, hasken na jikin Annabi Nuhu, da shi aka yi ruwan tufana, ya koma jikin Samu nasa, daga Samu ya koma Ibrahim, daga jikin Ibrahim ya koma Annabi Ismail. Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi a wuta a Babila, hasken Annabi Muhammadu sallallahu na tare da shi, wannan haske shi yana shi ƙonewa. Shi yasa saboda tsadan Annabi Muhammadu, wanda zai yi dakonsa ma a baya a tsatsonsa sai an jefa shi a wuta don a daɗa tantancewa, a daɗa tacewa. Da ya zo ya yi Ismail, da yake a jikin Ismail a hasken manzon Allah yake, sai Allah ya ce to Ismail ɗin ma ba zai zama na kyauta ba. Sai Annabi Ibrahim mafarki yana yanka shi. Dole sai da aka fanshe shi da raƙon aljanna, wai saboda mai wai akwai annabi a jikinsa mai tsada ne. Ta haka sai an fansa. Kai ka san Annabi Muhammad akwai tsada. Ka taɓa ganin annabi da a kowane mataki sai an fanshe shi in ba Annabi Muhammadu? Ismail ɗin nan a jikokinsa sai na Abdullahi shine baban manzon Allah. Kakannin duka mutanen kirki. Hakim ibn a cikin gaji sai na Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murrah ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. To a nan shi Hakim ibn Murran nan yakan tara mutane duk ran Juma'a ya musu wa'azi, ya ce akwai jika na annabin ƙarshe zai bayyana, zai zo da saƙon Allah. Duk ran duk wanda ya yi, in kun zo mutuwa ku ga naku ƴaƴan ku ga jikokin jikoki saboda su imani da shi. Sai ya zama Sayyidina Abdullahi wanda shi ne zai haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma da ya zo sai da ya zama baban ya yi alkawari duk ran da Allah ya bashi ‘ya'ya 10 mazaje zai ɗauki ɗaya ya yanka wa, wai ya yi alkawarin zai yanka wa Allah guda ɗaya. Da aka yi guda sai ta faɗa kan mahaifin Annabi Muhammadu, saboda tsadansa ya zama shi ma sai an fanshe shi. Zai tafi da shi jama'a Maka suka ce ina ba zai yi ba fa, muna ji muna gani ka sunanta mana yanka yaya, kai babban mutum ne, kana tafiya za a fara koyi da kai. To ya za mu ya kace akwai wata kokanya a Khaibar, a ji a tambaye ta. Da aka je ta ce nawa ne biyan mutum a cikin ku? Suka ce raƙumi 10. Ya ce da wannan saurayin Abdullahi kenan, ku ajiye shi da raƙumi 10, ku yi ƙuri'a, in ƙuri'a ya faɗa kansa ku ƙara adadin raƙuma, in ya ƙara faɗa kansa sai ran da ƙuri'a ya faɗa kan raƙuma to Allah ya yarda kenan, sai raƙuma su zama fansan shi. Haka ko aka yi ta ƙuri'a 10, dama shi ne jiya mutum, amma Allah ya ce ban da baban manzon Allah ya fi ƙarfin wannan, a ƙaro dai. Aka ƙara 10, Allah ce ya kasa, a ƙaro dai. Aka ƙaro wasu 10 zuwa 30, Allah ce ina banda baban ma'aiki, wallahi ya wuce nan. Aka ƙara suka kai 40, 50, 60, 70, 80, 90, da suka kai 100 Allah tausaya musu yayi, ba wai dan raƙumi 100 ya isa ya fashi baban manzon Allah ba. Jin ƙai ne yasa kuri'a ta faɗa kan raƙuma, kada a cinye musu, don duk raƙuman duniya an tara ba su isa ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai aka yanka waɗannan raƙuma wajen fansan babansa Abdullahi. Kaga an fanshe shi a jikin Isma'ilu da rago daga aljanna, an fanshe shi a jikin Abdullahi mahaifinsa wanda na gaba da gaba da raƙuma 100. Da aka gama suna dawowa da babansa, sai wata mata da ta karanta littattafai ta san annabi ƙarshe ya kusa zuwa, ta dubi Abdullahi ta ga hasken Annabi Muhammadu a fuskansa. Ta ce Abdullahi, Ka san dai namiji ke ba da sadaki ko? Yanzu idan na ce zan baka raƙuman da aka soke a matsayin fansanka, ka karɓe su a sadaki ka aure ni, kai in ta kama ko yanzu ne kwanan aure ya faru tsakanina da kai, ka yadda? Ya ce ammal haramu falmamatu duna la hilla falhillu la hilla fa astabina fa kaifa billazi tabgina yasulu almar'u din irdahu wa dina. Yace wa ni? Yace ai wallahi gwanda mutuwa, ai mutuwa ya fi sauƙi akan abin da kike nema. Ai wato inda aka ce mutum ya fito daga tsatso mai daraja, to da ransa ne ma yake kare mutuncinsa da addininsa. Don Allah a dubi irin wannan a ce masa wai ba gidan rahama zai je ba, in ba mutum ya zama tsinanne dan wuta ba. Ai wannan ko don alama wa annabi cin mutunci sai masu faɗin haka sun je wuta. Ka san laifi ne da Allah baya biya shine zagin iyayen manzon Allah. Laifi ne da Allah baya biya shine cin mutuncin manzon Allah. Tunda annabi ke addu'a a alqur'ani dai, wallahi Allah bai biya mana alqur'ani inda Allah ya ce wa annabi a'a ba zan karɓa ba sai wuri ɗaya. Shine da annabi ya nema wa makiyansa gafara. Yana nema musu gafara har sau 70. Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka nema musu gafara ko kar ka nema, wallahi in zaka nema musu gafara sau 70 Allah ce ba zan musu gafara ba. Wanda kuma Allah fa yi alkawari ba dan sun ƙi annabi ba, ai ya mana alkawari a Nisa'i, walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da sun zo wurin ga Rasulullah da suka zalunci kansu suka nemi gafaran Allah, annabi ya nema musu gafara wurin Allah, shi kenan Allah ya gafara, amma banda cutar manzon Allah. Eh, annabi suka cuta sai ka Allah ce ba so ɗaya ba ko so 70 ka nema musu gafara wallahi ba zan yi ba. Annabi kuma yake kai law alimtu anni law zittu ala sab'ina gufira lahum la zittu. Da na san na ƙara kan 70 za musu gafara wallahi da na ƙara. Maƙiyan nasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai kamar yadda muka faɗa a karatun jiya ne, lokacin da mutanen Hunaini suka tara yaƙi bayan ya ci Makka, suka shirya yaƙansa, ya zo da soja 12,000 wurin. Ana zuwa sai aka ji ruwan kibau. Su sahabbai ba su taɓa zuwa yaƙi su 10,000 ba ma ban na 12 kafin Fathu Makka. A Badar dai su 313 ne, a Uhudu su 1,000 ne, Ibn Ubay ya tafi da 300 da wani abu. A haka za ka samu ba su da yawa, amma su 12,000 suka ce kai yau kan lan na gulaba min illatin, ba dai a ci mu don muna yan kaɗan ba. To ka san Allah da kishi, sai ce to dama da yawa kuke cin yaƙi, bari in bar ku da yawan. Suna zuwa wurin sai aka ji wanke ba sai duk aka watse. Sai an sallallahu da mutane ba su wuce 10 ba. Yana nufan inda ke ke fito yana cewa a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarami da Abbas ne yana ƙoƙarin jan abin hawan sai ya dawo baya yana kwacewa. Shi kaɗai ya tarwatsa su, aka samu ganiman dabbobi da ba taɓa samu ba. Maulana Shekar Islam wasu Adatul Anam yana karantawa a diwanoninsa yana cewa wa yawma Hunaini farraqal jaysha wa dahu ala nabi qala al Mustafa wa mughdabu ilaha illa Allah la ilaha illa Allah fa aba Aba Sufyan mi'ata naqatin wa safwana hatta sara mimman taqarrabu. La ilaha illa Allah la ilaha illa ومالك والعباس أدواء منهم وألقامة النيل أبا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فكل لهم لابن حرب وإنما يغيرني من حظه ذا المهذب. لا إله إلا الله. Shehu na cewa ranar Hunaini annabi ya tsoratar da masoya, ya tsoratar da makiya. Shi kaɗai ya tarwatsa rundunar arna ba tare da tayawan kowa ba. Farraƙar jesha wahdahu. A nan nabi ƙalar Mustafa wa huwa mugdat a nan nabi la kan cikin fushi. Ya raba raƙuma, ya ba Abu Sufyan raƙumi 100, ya ba Alƙama raƙumi 100, Abbas raƙumi 100. Ya ce a gaya Malik ibn Auf in ya zai musulunta zan sa a maida masa duk kayansa da aka ci daga yaki. Shi ne kwamandan ku na yaƙi ko? Suka ce eh, su kafiran fa. To in ya zai musulunta zan sa a maida masa duk kayansa da aka ci, ko zan ƙara masa da ya raƙumi 100. Da ya ji haka sai ya zo ya nuna duk abin da yake nasa ya aka bashi, kuma aka yanke raƙumi 100 aka bashi. Ai take shi ma sai dama kun ya zama mai yabo, yana cewa ma in sami'tu wa la ra'aytu bi mithlihi fin nasi kullihim kamisli Muhammadi. Ban taba ji ba, ban taba ganin irin Muhammadu ba. Mu tara sojoji da niyan za mu yaƙe ka, yaƙin ƙare dangi, a ce daga bana ba za a ƙara ganin ka ba, da wannan niyan muka fito ba, amma ba za mu koma gida ba sai da raƙumi 100 100. To mun zo yaƙan ka kasa da yau da raƙumi 100 100, da mun zo gaishe ka nawa za ka ba mu? In ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ya zo zagi ka ba za ka sallame shi da kyauta ba, ba za wanda ya zo da takobi da niyan ganin baya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son annabi, ya raya mu, ya kashe mu, ya tashe mu. Kai jama'a, abin nan bai ƙarewa. Ko za mu yi ta yi, makogoro na ya ƙare, murya na ya ƙare, ban ce komai ba kan manzon Allah ya. Da haka dole mu samu wurin tsayawa, musamman kun san jiya ma haka muka ja dare, yau haka ne kuma tafiya gobe za mu tsaya na. Allah ya saka muku da alheri, Allah maimaita mana. In akwai wanda bai karɓi Tijjaniya ba, to Allah ya ƙoƙari ya karɓa. Istighfari da salati annabi da la ilaha illallah. Istighfari maganin zunubi, salati annabi sallallahu maganin saduwa da annabi da wuri a lahira. Yana ce aqrabukum ladayya yawmal qiyamati aktharukum alayya salat. Wanda ya fi kusa da ni a lahira, wanda ya fi ku yi min salati a duniya. Kaga ya raba mana fon, kowa ya ciki yana so ya zama gida na nawa daga gidan manzon Allah. Na nawa kake so ka zama? Ai kana so daga annabi sai kai, to kar ka yadda wani ya fi kai masa salati. Hailala kuma, wato idan kaman ka rubuta 1, in ka sa 0 a bayan 1 nawa ne? A 10 ko? In ka ƙara 0 a bayan wannan 0 nawa? Ka ƙara 0 guda uku a bayan 1 nawa? Ka rubuta 0 shida a bayan 1 nawa? To idan ka zare 1 ɗin nan, miliyan saura nawa? Saura 0? Ba komai ko? Ɗaya ba ka zare ba. Haka ne? To kalmar shahada kenan. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to ka rubuta 1. Duk wata ibada sai da man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk ibada sai a ninka 1 ɗin nan sau 10. Ita 1 komai ta samu sai ta ninka shi 10. In ta samu ɗaya ta ce ɗaya sau 10. In ta samu 10 ta ce 10 sau 10 100. In ta samu 100 ta ce 100 sau 10 1000. Komai ta samu kawai sau 10. Shi 0 ana ji komai ya samu a bayan 1 zai ninka shi 10 ne. To da haka in ka zare 1 ɗin ya zama 0. To haka kalmar shahada yake, idan ka zare saura ne akwai wata ibada. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa bil akhirati min al khasirin. To amma da ka rubuta 1 maimakon 0 sai ka sa 1, nawa kenan? Ku ban amsa mana. 1 a inda ka sa 0 sai ka sa 1, nawa ne? Ka ƙara wani 1 nawa? 111. Ka ƙara 1 nawa? In ka sa 1 shida bayan 1 nawa? 1,111,111. Haka ne? Haka ne? To in ka cire 1 ɗin farko shi ma saura 0? Saura 0 shi ma? Yawwa. To kaga in hailala ta yi yawa a ibadan ka kenan.
Kowace ita kai ma akwai saura da yawa suna nan su mai data. Tijjaniya ba istighfari ɗaya ke wanke zunubi komin yawansa. Salatin annabi shi ke maka garantin zama da annabi a lahira. Ita kuma haila saboda tsaban ƙarfin da ta ma fi ƙarfin wanke zunubi, ita kafirci ne ke nema. Riƙaƙƙe kamar na Abuja yanzu nan ta rubuta shi. Ɗaya kuma take rubuta kafirci Abuja ba wai da yawa ba. Dan Allah ya banda Tijjaniya, ka taɓa ganin masu daɗin da suke wanka da sabulun wanke kafirci ba su sa musulmai? Shi ya lalafa sabulun wanke kafirci ne, ba na wanke sako ba ne. Amma mu kullum guda 300 muke wanke jikinmu da shi. Dan Allah ko sabulun salo ne kai wanka da guda 300 a rana, ai kawo. In ka musa dan Allah gobe ka gwada wani sai sabulai guda 300 ya wanka ya gani su kare a jikin shi. Da haka duk wanda bai karɓi Tijjaniya bai ƙoƙari ya karɓa, akwai wanda bai karɓa bai ɗaga hannu, in akwai wanda ya zo bai karɓa ba. Kuma kafin nan an samu inda zai ɗaga hannu ba a gaya mu. In an samu mai tambaya kuma sai mu amsa tambayar kafin mu tashi insha Allah. Akwai tambaya? Na'am, an samu mai karɓan wazifa ko mai tambaya? Masu karɓa? Masu karɓan wazifa ko masu tambaya? To ina akwai mai karɓan wazifa a duba mun shi daga wurin. In an ga wanda ya ɗaga hannu. Allah sa na sai bismillah. Na? Akan mene? Akan mene? Ai shi muka yi ta yi baka nan ne. Ka je ka buɗe shafin mu ka kalla. Sai wa kuma? Bismillah. Na'am, Allah sa na sai. Na'am. Ya dogara da nauyin kwana. In a zaune ne yake gingiri ana wazifa lafiya lau. Idan kuma har ya miƙe kafa bai san inda yake ba ya kibe kwanta kaga yi. Wannan kwanan shi kai. Sai wa kuma? Na? Alaikum salam.
Yana tambaya bambancin ɗan hakika da ɗan ɗariƙa.
A ɗan hakika kaji sun zo ɗan hakika, ɗan ɗariƙa kaji sun zo ɗan ɗariƙa, ina suka haɗu? Ai ba su haɗu ba. Shi wanda yake kiran kansa ɗan hakika yana cewa wai yayi tarbiyya, yayi usuli, dan haka ba halal ba haram, komi ya zama ɗaya. Wai wancan duk hukunce hukunce shari'a duk hijabi ne, suna bin matan mutane suna lalata da su ce ba komai. In kaje su yi sallah su ce Shehu ya ɗauke musu, kaje su yi ibada, wannan kafirai ne. Kafirai ne, ba gyara, wallahi ba gyara. Ana ji? Kafirai ne. Don haka a guje su. Idan ya ce duk ɗaya ne yana bin matan mutane, don Allah ku je ku nuna masa jaki masa, ku ce ga ta ya danne ta ita ma. Zai yadda? Duk hakikan zai iya lalata da uwarsa? To ai wanda yake son mata ita ma uwar wani ne, ƙanwar wani ne, ƴar wani ne, lokaci da ke jira yanzu da duka da shi ma uwarsa ta yi rashin sa ta ga wani da kasun gudun zindiki dan hakika da ya isa ke shi dan wane ne, shi dan wance ne, ai da ɓoye kansa zai riƙa yi. To don me wannan baiwar Allah zai haramta mata da samu ɗa na gari da zai riƙe ta ita ma ɗan halal? Za ka sai a kiyaye su. Yau ake tambaya. Allah sa na zai. Haka kawai kai ke ne kai ki. Lazumi kuma ya kaɗan kenan? Na? Ai bai da muhimmanci ne a wurin ka yasa ka bari. Dan ba za ka yi sati baka ci abinci ba na sani. Duk yadda abubuwa suka yi yawa. To ka gani?
Lazimi ne bai da muhimmanci a wurin ka yanzu, ban san me zan ce ma ba. A wallahi ban sani ba. Ni dai na san ina yi, kuma in Allah so zan mutu ina yi. A to ba ka yi kam kai sati ba ka yi ba kan me tsoron ka Allah yake ji? A sati ma da kana iya mutuwa. Kuma za ka mutu ba ka yi a satin. Kuma alƙawari ka yi. A wa ya san maka yanzu kan tun baka yi niyan yi ba za a baka. Ai da ka yi. Ai abinci baka ce kana da niyan ci abinci ba, ganin bai zo kana ci. Da karatun ya ko babu duk ci kake. Wallahi ban sani ba, ai na maganin ka ta girma ni ma. Tunda ban san za ka yi ko ba za ka yi ba. Ka karɓi abu da alƙawari za ka yi, ai ga shi baka yi ba. Yanzu ya ka tabbatar an baka za ka yi. Eh? Ya aka tabbatar in ka karɓa kai alƙawari za ka yi, za ka yi, ai ba sani ba. Ya za mu yi mu sani? Ya a ina wani gareji ka je? Ana ji? Sai ka maida wancan da baka yi ba, kuma ka kai alkawari ba za ka ƙara izgilanci kai wasa da wannan lazimi da wazifan ba. To da wannan alkawari ne zan iya mata jidi ka koma ka ci gaba da yi. Kai niyya bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ka ji tsoron Allah ka riƙe tun da ka karɓa dama don Allah ne ba don waɗansu. Ya kamata yadda kake jin yunwa in baka yi lazumi ka ji ma kana jin yunwa wani din baka yi ba. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Dole sai da alwala. Wanda bai da alwala sai dai salatul fatiha ashirin. Yana mota, yana jirgin sama, yana mashin ba zai jawhara ba sai salatul fatiha ashirin. Yana kan wani abu, yana kishin gida bai iya zama daidai sai dai salatul fatiha ashirin. Yawa. To alhamdulillah, Allah ne ta mana. Wannan shine amfanin maulidi, za mu zauna makaranta mu karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda abin da ya sawaka, mu fahimci addinin mu yi tambayoyi da sauransu. Allah ya saka mu da alheri. Allah ya saba ka shi da girma sarkin Zabarmawan Gwandu da alheri. Allah ya saka duka yan uwa da alheri da suka tsaya irin su man Bala da sauran wanda suka tsaya dai har dai musamman shi Halifa na Yalwa wanda shi ya fara gayyato mu nan ɗin maulidinsa da aka yi jiya. Allah ya saka masa da alheri, Allah maimaita mana, Allah ya ƙara mana sa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana san shi a mutu da jala da san shi Ibrahim dukkan bayan Allah albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu yan tajidi ba ta za su bati. Bismillahir rahmanir rahim. Rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Laysa lahu dalil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar.